Alhali sahabban ma'aiki ba su yadda da wannan abin ba. Yanzu kamar cewa ba aiki da magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to su sahabbai sun yi imani da magana Annabi Muhammad, sun yi imani da sahab da hadisai. To duk abin da za a yadda da shi a zuciya, shi ma ba ka da izinin ƙirƙiro naka, sai ka yi irin wanda musulmai, sai ka yadda da abin da musulmai suka yadda da shi kaɗai kake musulmi. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi ku sahabbai, to hakika sun zama shiryayyu, sai shiryayyu. Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Suratul Baqara aya ta 137, Allah ce in ko suka juye baya, suka ƙi yin imani irin na sahabbai, to suna cikin rarrabuwa, suna cikin bata da rarrabuwar kanu, da suna cikin mi fi shiqaq, rarrabuwa. Ga nan ko yan tatsi ne sun rarrabu, sun rabu, suna cikin rabuwa da tashin hankali da bala'i. Ban taba sanin wata aƙida mai tada hankalin masu ita, mai hana su barci da kwana kamar yan tatsi ne. To yawa masu albarka, idan wato muka diba za mu gani hatta 'yan demokaradiyya suna koyi ne da musulunci dangance da wannan abin na cewa cikin musulunci akwai ittifaki, duk abin da musulmai suka yi kai ɗaya bisan shi, to ba a saba mai, dole ka bi inda musulunci za ka yi. In kuma ba za ka bi ba, to ba ka yi musulunci ba dole ba ne, sai ka tafi inda za ka. To 'yan demokaradiyya da shi ne suka yi koyi, suka zo mana da constitution. Da haka nan wato a tsarin duniyance kowace ƙasa tana da dokoki iri biyu. Akwai droit fondamentaux, wato shine dokoki manya-manya masu ƙarfi. Akwai kuma ƙananan droit waɗanda ba dokoki masu ƙarfi ba, masu girma. To waɗanda ne dokoki masu ƙarfi waɗanda idan wata doka ƙarama ta saba ma waɗannan dokokin masu ƙarfi, sai dai a yi watsi da wannan wato ƙaramar dokai don a bi babbar doka mai ƙarfi ta constitution. To me ya sanya dokoki na constitution suka yi ƙananan dokoki ƙarfi? Sabida shi constitution 'yan ƙasa ke zaɓen shi. To tunda 'yan ƙasa ke haɗin kai su zaɓai, to yanzu haɗin kai ne na 'yan ƙasa, kenan ijima'i ne na 'yan ƙasa ce waɗannan dokokin a yi aiki da su. To dokokin da 'yan ƙasa ba su haɗu kansu ba, to su ƙananan dokoki ne, ba a saɓa ma waɗannan dokokin waɗanda na constitution da zaɓensu aka yi a bi ƙananan dokoki. To me yasa dokokin constitution suka yi ƙarfi? Sabida kawai 'yan ƙasa suka zaɓe su, suka haɗa kai kansu. Da haka nan to kamar yadda ka gani cikin demokradiyya dokokin constitution ba a saba musu saboda ittifaƙin 'yan ƙasa ne a kansu, to haka nan ne a musulunci suka kwaikwaya. Musulunci ne har zuwa da wannan. Duk dokar da duk maganar da a cikin musulunci musulmai suka yi kai ɗai a kanta, suka haɗu a kanta, suka yi ijima'i a kanta, to bai halitta wani mutum ya zo ya saba. Dole ko dai ya bi ko kuma shi kafirta, haka zancin yake. To tsaya ka shi constitution da za ka ta cikin 'yan ƙalaƙata yanzu har jujoji ke da kwai da baristoci sun hina sanin wannan fannin. Wato har ma za a ce idan 'yan siyasa suka yi saɓani bisan wata doka ta constitution, to ba kowa ne ma aka ba izinin bai fasarta dokar. Idan ana son a warware rigima, sai manyan jujoji, sai manyan alƙalai na kotu ta ƙoli su kaɗai ke da izinin fasarta constitution in aka samu saɓani. To wato shi ma ka san ko me suke koyi da shi? Suna koyi ne da a cikin musulunci duk manyan mas'aloli masu wai ganewa sai a ma ke fasartawa, sai an koma ga malaman duniya suke fasartawa, ba ƙaramin malami ba. Idan kun malaman duniya suka ce kaza ne, to daga nan za a yi haƙuri sai dai lahira. To haka nan constitution shi ma, idan waɗannan manyan jujojin na ƙoli suka fasarta, to daga nan sai dai ka yi haƙuri har lahira ko baka yarda ba.
To ga musulunci ne aka suka gano shi. Da kai wana masu albarka, a taƙaice kowane irin ilimi yana da manyan malaman, inda abin ilimi ne yana da manyan malaman shi na duniya. Wannan babe ne da za mu yi shi a gaba. To don haka, wato kowane irin abu aka bari ba doka ba tsari, aka ce wai za a yin saɓani a cikin shi gaba ɗaya, to wannan abin zai rushe. Shi za kake ganin dokoki ma na ƙasa sai an zaɓi manya-manya da 'yan ƙasa suka jefa makura a ce su ba a saɓa musu. To sai a bari 'yan ƙanƙanan dokoki sai ku saɓa. To cikin musulunci ma haka nan ne. Akwai wato musulunci yana da rukunai. Musulunci yana da abubuwan da aka yi ijima'i a kansu. Musulunci shina da al-ma'lumu min ad-din bi darura. Waɗannan duka guda uku ba a da ikon saba musu. Rukunan musulunci guda biyar, wato tare da musulunci suke, su ne musuluncin. Kuma yanda musulmi ke yin su haka za ka yi, ko ka yi su haka nan ko ka tahiyar ka, ba dole ba ne sai ka yi musulunci, amma su wannan rukunan dole ka bar su haka suke. Duk wanda za yi musulunci sai ya yi su haka nan. To da haka nan mun taɓa tattauna da wani ɗan tatsi ne, wai baya sallah, har mata kai na ce masalla wai duki dukin banza. Muna fafata da shi cikin wani guruf, wai yake so wai ya kawo mana wai ayoyi da ya dogara da su akan wai babu sallah, wannan sallar da ake yanzu ba irin ta bace. Wai shi ya diba cikin Alkur'ani ya ga wannan sallar da musulmi ke yi ba wato ba daidai ba ne. Wai so to wai ya karanto mana ayoyi cikin Alkur'ani wai da zai kawo hujja da su ya ce wai babu sallah wannan da musulmi suke yi. Nace mashi, kai kwa ka san me ake ce ma rukuni cikin musulunci? Ya shiru. Sai ce, to abin da zan gaya ma, ba buƙatar ka kawo ayoyi idan ka ƙaryata rukuni na musulunci. Kawai abin da za a ce ma, ka musulunta, ka musulunta, ka yi musulunci tare da wannan rukunan, ko ka tahiyar ka ba dole ba ne, ba buƙata, ba kamar rukuni ba ne ba za ka ce ba ka rukunin musulunci ba a saurare kawai ka kawo ayoyi. Da yawa masu albarka, to kamar haka nan ne, na haka a gulguje, wato babu wani abu da za a ce a yi saɓani cikin shi gaba ɗaya face ya rushe. Shi yasa kuke ganin da 'yan Kala Kato suka yi saɓani cikin komi na musulunci, to addininsu sai da ya rushe gaba ɗaya. To haka da za mu koma ka gani, wato irin bin wannan tsarin shi ya samu 'yan littafai har yau mafi yawan musulunci muke yin shi iri ɗaya. 'Yan tatsi ne ba san dalili ba ne. Da haka wato ɗan izala ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗan sadalu ne, ɗan malikiya, ɗan shi'a ne, duka mun yarda cikin musulunci akwai abubuwan da ba ka da ikon ka saba a kansu. Ba ka da ikon ka saba a cikin rukunai, ba ka da ikon ka saba a cikin abubuwan da aka yi ijma'i a kai, ba ka da ikon ka saba a cikin al-ma'lum min ad-din bid darura. Duka gaba za mu yi bayani a kansu. To wannan yasa har yanzu yanda 'yan izala ke sallah biyar da rukunanta da binan da raka'o'inta, haka 'yan ɗariƙa ke yi, haka 'yan shi'a ke yi, haka 'yan sadala ke yi. To wannan tushen ne da muke bi na duk abin da aka yi ittifaki ba a saɓawa. Duk rukuni na musulunci ba ka da ikon cewa kai wato kai saɓani akan kayar da shi ko kakar da shi. Shi yasa har yanzu dukkan abubuwan da ba a saɓani a kansu muke a kansu daren, ba mu saɓa ba a wurin. Mu ma da mun ce mu bi irin hanyar 'yan tatsi ne cewa wai komi ma ana iya yin saɓani a cikin shi a cikin musulunci, da yanzu yanda muke sallah ba iri ɗaya ba ne da na 'yan ɗariƙa, da yanzu 'yan ɗariƙa ke yi ba ɗaya ba ne da 'yan sadu da sauran ire-irensu. Abu na gaba da haka nan, wato abin nan, sai mu dawo ga abin nan ne ya, abin nan ne ya shine aya ta Alƙur'ani, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Ga inda ake istinbatul ahkam. Yanzu sai mu ɗauko surar da kanta, Suratul Mursalat. Suratul Mursalati makiya ce ko madaniya? Sai mu gani makiya ce. To na'am, tana cikin surori makiya waɗanda mafi yawan abin da suke karantarwa shine babin aƙida.
Babin tauhidi, babin tabbatar mana da aƙidu. To na'am, to za a gani ita wannan sura mai girma ayoyi nawa ke gare ta? Malamai suka ce wahiya 50 aya, wa mawdu'aha ar-ra'isi wa ithbatu wuqu'il jaza'i yawm al-qiyamah bidalalati ayatil qudratihi ta'ala fi dunya. Wato kahin ka ce cikin aya kaza akwai hukunci kaza, sai ma an dibi ita surai menene mahimmin abin da take karantarwa. Ita suratul mursalat, malamai suka ce tana da ayoyi 50 ne, wato abinan sura ce makiya. Don haka nan wato maudu'in ta, ma'ana titirkin abin da take karantarwa, darasin da take karantarwa ita wato abin nan suratul mursalati shine wato kamar sauran irin asurori makiya, tana kulawa ne da babin aƙida. Da haka tana ƙoƙarin tana wajen tana bayani akan tabbatuwar abkuwan sakamako ranar alkiyama. Naka babban abin da suratul mursalati ke karantarwa aƙidan mu yarda cewa akwai tashin alkiyama, akwai sakamako za a yi, akwai aljanna, akwai wuta. Wato kuma sai ta yi amfani da ayoyi da dalilai na nuna Allah mai iko ne akan komi. Shi sa kamar mursalati urfa fal asifati asfa, gashi nan gashi nan, ta kawo wasu abubuwa na duniya waɗanda in ka kalle su ka san wallahu ala kulli shay'in qadir. To kamar yanda yake ala kulli shay'in qadir, to haka nan yana da iko akan ta da matattu ranar alkiyama, wato sai an yi kiyama an yi sakamako. Shine babban abin da suratul mursalati take karantarwa. To da haka nan wato abin nan, to idan muka dibi wannan, to sai mu shiga ga abin da shine titirkin suratul mursalati. Da haka idan muka kalle ta, saboda zancin alkiyama ne take yi, tun daga farkon suratul mursalati har ƙarshe babu sunan alƙur'ani, babu a ciki. Bale ma haka ce abu kaza alƙur'ani ake nihi. Tun daga farkon suratul mursalati har ƙarshe ba a ambaci sunan alƙur'ani ba, sannan ba a ambaci sunan manzon Allah ba, ba a ambaci sunan maganan manzon Allah ba. Magana ce ake ta maganan tashin alƙiyama. To magana ta biyar, sai mu koma ga babinmu, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. To mu ɗauko kalman wato fa bi ayyi hadithin, wato malamai suka ce fa'un kinnan wace abin nan kalmar ta fa'un da kanta da ba'un da ayi. Ita fa'un wato istifahamiyya ce, wato ayyu suna ne na istifham, ma'ana suna ne kamar man ne cikin adawatul istifham, ma'ana suna ne da ake yin tambaya da shi. Shi sa ka gani ba'un ta zo bayan shi kuma ya ɗauki kasra saboda ismi ne, amma na istifhamiya. Ba za mu kutsa da yawa cikin wannan ba maganar nahawu da usulu da sauransu, saboda muna so ne da wanda ya karatu da wanda bai yi karatu ba ya fahimta. A taƙaice, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minuna, a ciki akwai tambaya saboda ayyu da ta zo, wato hadithin sai wato hadisi. To kalimatu hadithin, sai mu ɗauko kalman wato hadisi ita kaɗai. To kahin wato mu kai ga ma'anarta, sai mu jefa ta cikin lugha. Da haka akwai da a nan buƙatunmu ga yawan lugha ya taso. Ba za ka zama malamin tafsiri ba har ka ce ka gane alƙur'ani sai kana da ƙwangararriyar lugha, wato ka san harshen larabci sosai. To bari mu jeho kalmar hadith cikin lugha ta larabci, wato a larabce, wato lugatan ga lugha ta larabci, idan aka ce hadisi me ma'anar shi? Alhadithu lugatan na farko dai shine alkalam, shine magana. Magana shine alhadithu. Magana kuma ko ta ƙwarai ko ba ta ƙwarai ba, ko mai kyau ko mara kyau, magana dai tana ɗaukan mi hadith.
To magana kaɗai hadisi ke ɗaukan ma'ana, ko ko akwai wata ma'ana ta daban banda magana da kalmar hadith take ɗauka? E, akwai. Daga cikin ma'anoni na alhadith akwai alhadathu, ai aljadidu, sabo. Kalmar hadith tana ɗaukan ma'anan magana, tana ɗaukan ma'anar sabon abu. Wannan shine a lugha ta Larabci. To sai mu dawo. To wannan kalmai fa bi ayyi hadithin, hadithin fi siyaqin nakra. Hadith kalma ce da ta zo wato nakira. Ma'ana me ake ce nakira? Indéfini, abin da ba yi définir kin shi ba, ma'ana abin da ba a taƙaice shi ba, aka ce kaza kaza ko kuma wannan kazai, aka bar shi wata magana, wani hadisi, wani moto, wani mutum, wata mace, an santa, wani mutum wanda ba wanda ya san shi. To shi ma hadithin haka yake, wata magana. Ma'ana, shin a cikin Alƙur'ani mai girma, yanzu kalmar nan ta hadisi, shin duk inda muka ga kalmar hadisi, hadisi, hadisi a cikin Alƙur'ani mai girma, tana nihin magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ko kusa. To wannan shine jahilcin da na Marwa mai Muhammad Marwa Mai Tatsine yayi. Shi dan yaga ana cewa hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a tashi fahimta, duk inda ya ga hadisi ko ma ina aka ce hadisi, to magana Annabi ce kawai. Alhali ko kusa, kamar yadda za mu gani, ba duk inda aka ga hadisi ba kalmar hadisi take nihin magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mu dawo. Hal qala al hadithu a cikin wannan aya? Allah ce fa bi ayyi hadithul, fa bi ayyil hadith bil alif wal lam. Inda Allah ce fa bi ayyil hadith, ya aka sa alif wal lam, al hadithu, to yana nuna wannan hadisin. To yan sa alif wal lam, to yana nuna wannan hadisin sananne ne, kenan wagga magana sananna. To tun da ya zo alif wal lam, dole dole a yadda hadisin sananne ne, dole a lalabo wane ne magana, waye mai shi, waye mai wagga magana. Amma idan ba a sa alif wal lam ba, to kawai kalma ce wadda take nakira, wadda ba a jingina ta ga wani sanannen abu ba, kawai wata magana, wani hadisi. To yanzu ba alif wallam, wannan da ke cikin Suratul Mursalati ba a sa alif wallam ba, fa bi ayyi hadithin, hadithin ba a ce ayyil hadith ba. To shin akwai idafa cikin wannan sura? An ce hadithun rasul ko kuma hadithuka? A'a, ba a ce hadithuka, balle ka ce hadisin ka. Aya ce hadisin ka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ta ce ba hadithun rasul, hadithin aka ce kawai, ba ce hadithuka ba ko hadithun rasul. Abu na gaba, bayan ba a ce hadithuka ba ko hadithun rasul sallallahu alaihi wasallam, to tun da ba a jingina wannan hadisi ga kowa ba, kai ɗan tatsi ne, ya aka yi kai ka gano wannan hadisin na annabi ne, da annabi ake, da magana annabi ake cikin wannan aya mai girma? Alhali wato wannan kalman ta hadisi, Alƙur'ani Allah bai jingina ta, bai ce hadisin annabi, bai sa alif wa lam ba, bai idafa ba zuwa ga wani. To da haka sai magana ta shidda. Shin akwai wata ƙarina gaba ko baya da take nuna wannan hadisin annabi ake nihi? Me yake nihi da ƙarina? Shin kahin wannan aye an yi zancen annabi sallallahu alaihi wasallama? A'a. Gaban wannan aye an yi zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bale mu wato bale mu alakanta da maganar da abin da ya wuce ko da abin da zai zo gaba mu ce don haka maganar da annabi ake? A'a. Cikin wannan surar ma gaba ɗaya an yi zancen annabi? A'a, sallallahu alaihi wasallam. To yaya kai ɗan ƙalaƙato ko ɗan tatsine ka jingina wannan kalma cewa hadisin annabi ake nihi?
Tare da duka waɗannan abubuwan da muka ambata babu. To tun daga nan, wanda ya jingina wannan hadisin ya ce annabi ake nuhi, to ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙarya, kuma ya yi ma Alƙur'ani mai girma wato ƙarya tun daga nan. To yanzu sai mu ci gaba. Har yau magana ta shidda, kalmar nan dai ta wato hadisi. To idan muka koma a cikin Alƙur'ani mai girma, me yasa muka ce ya yi ma Allah ƙarya kafin mu ci gaba? To tun da dai wannan tambayoyin da muka yi baya babu su, to hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai shigo cikin wannan hadisin da ka ambata ba, sai in za a haramta dukkanin jinsin hadisi kadai, sai za a itilaƙin wannan kalmar ga dukkanin jinsin hadisi. Wato duk wata magana da za a iya ce mata hadisi, to za a ce ta shigo ciki, an haramta yin imani da ita. To a nan in aka yi itilaƙin wannan kalma ga dukkanin nau'o'in magana, to shi ma hadisin Annabi magana ne, sai ya shigo ciki, shi ma sai ya zama haramun. To za mu gani a gaba. To wanda koyi itilaƙin wannan kalma cewa duk dangogin hadisai sun shigo ciki, me hukuncin shi? Zai kafirta ne. Magana ta farko, shin hadisi annabi ne da kanshi? A'a. Shin hadisi Allah ne? A'a. Miniki ne da wannan magana? Kar ku manta akwai zancin imani. To da haka nan sai ce wato fa bi ayyi hadisin ba'dahu, kamar da za mu gani a gaba. To dole ka yarda cewa kenan ba da ma Alqur'ani kaɗai ake imani ba, akwai abubuwan da ba Alƙur'ani ba ne kuma dole a yi imani da su. Yanzu kamar Annabi Muhammad ba Alƙur'ani ba ne, wato mala'iku ba Alƙur'ani ba ne, Allah ba Alƙur'ani ba ne, kuma dole a yi imani da su. To sai ka ce a ba ina nihin ba imani da komi sai Alƙur'ani ba, ina nihin dai dangogin hadisi shine dai abin da ke magana. To magana ce ba imani, aya hadisi ta ce. To da haka nan tunda kalma magana ake nihi, to dangogin magana nake, duk wata magana ko tawa, to ba da ikon ayi imani da ita sai ta Alƙur'ani. Idan ka ce haka za ka kafirta kuma, domin idan da muka koma cikin Alƙur'ani mai girma sai muka gani wato kalma hadisi, hadisi tana zowa da ma'anoni guda shida a cikin Alƙur'ani mai girma. Hadisi a cikin Alƙur'ani ba iri guda ba ne. Da haka ba wato hadisin ma'aiki shi kaɗai ba ne ba, in Alƙur'ani ya ce hadisi a cikin Alƙur'ani sai ka jingina ga hadisin ma'aiki. La, kalolin hadisai, hadisai masu ma'ana daban-daban guda shida ke da kwai a cikin Alƙur'ani, kamar yadda za mu gane su yanzu. Idan ba ku manta ba, mun ba ku wato ayoyin Alƙur'ani 23, ma'ana inda Allah subhanahu wata'ala ce hadisi, hadisi, hadisi har wuri 23. To waɗannan ayoyin guda 23, waɗannan hadisan da aka ambata guda 23, akwai wata ayar da ba mu kawo ba, ta 24 za ku ji ta, don kalmar ba hadisi ya zo ba ƙarara, shi yasa ba mu kawo ta ba. In ka haɗa za su zama 24. To su ne suke kasuwa gida shidda. Akwai ayoyin da suna magana ne akan hadisi iri kaza, waɗannan ayoyin su kuma suna magana ne bisa hadisi iri kaza, waɗannan ayoyin gaba ɗayan ka tattara suna magana ne da hadisi iri kaza, kamar yadda za mu gani. Da haka nan magana ta farko daga cikin shida, akwai kalmar hadisi, hadisi a cikin Alƙur'ani mai girma wadda Alƙur'ani ake nuhi. Shi ma Alƙur'ani hadisi ne, in ji Allah. Ayoyi ɗai-ɗai har wuri takwas Allah ce ma Alƙur'anin shi hadisi. Idan ka ƙaryata ka ce ba hadisi ba ne bayan Allah ce hadisi ne, sai ka kafirta. Idan ka ce dukkanin hadisan duniya gaba ɗaya ko ma wani iri ne shi muke nihi ba imani da shi, sai mu ce ma Alƙur'ani hadisi ne, in ji mai Alƙur'anin har wuri takwas. Allah subhanahu wa ta'ala ce fama li ha'ula'il qaum la yakaduna yafqahuna haditha. Wannan ayi wa ai hadisi a nan wurin Alqur'ani ake nuhi, Suratul Nisa aya ta 78. Aya ta biyu, Allah subhanahu wataala ke cewa man asdaqu minallahi haditha. Shi ma wannan hadisin, wato Suratul Nisa aya ta 87, Alqur'ani ake nuhi. Aya ta uku, Allah subhanahu wataala ke cewa ma kana hadithan yuftara. Suratu Yusuf aya ta 111, shi ma wannan hadisan ɗin Alƙur'ani ne. Aya ta huɗu, Allah subhanahu wataala ke cewa fal'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Hadha alhadith Alƙur'ani ne shi ma a cikin wannan Suratul Kahf aya ta 6. Aya ta 5, wato Allah subhanahu wataala ke cewa Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabiha. Wato Suratul Zumari aya ta 23. To lura da kyau, Allahu nazzala ahsanal hadithi, Allah shine wanda ya sabkar mahi kyawun magana, mahi kyawun magana. Tun daga wannan ayi Allah da kanshi ya nuna ashe ba Alkur'ani ba ne kadai magana ƙwarai, akwai wasu maganganu su ma masu kyawu. Alkur'ani shi dai ne mahi kyawu, amma akwai wasu maganganun da ba Alkur'ani ba ne suna da kyau. Allah ke cewa qulu lin-nasi husna, ku gaya ma mutane magana mai kyau. Kai kuma ɗan Kala Kato kake so ka nuna banda Alƙur'ani babu wata magana mai kyau, ka ƙaryata Alƙur'ani. Alƙur'ani bai ce ba babu magana mai kyau wadda za a aiki da ita sai Alƙur'ani. A tunnan an ce akwai wasu maganganu masu kyau, amma Alƙur'ani ahsanul hadisi ne, shine mahi kyawun magana. Yanzu wannan ayan Alƙur'ani take nihi, shine mahi kyawun magana. Aya ta 6, Allah subhanahu wata'ala ke cewa afamin hadhal hadithi ta'jabun. Suratul Najm aya ta 59, shi ma wannan hadisin Alqur'ani mai girma Allah yake nuhi. Aya ta 7, Allah subhanahu wata'ala ke cewa afa bi hadhal hadithi antum mudhinun. Suratul Waqi'a aya ta 81, afa bi hadhal hadith antum mudhinun, ita ma wannan Alqur'ani ne mai girma. Aya ta 8, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadith, kabarni da duk mutumin da ke ƙaryatawa da wannan hadisin. Yanzu kaga wannan ayi in ka bi wato zahirinta kana iya cewa ka kafa hujja da ita wurin cewa duk mai ƙaryata hadisi a bar Allah da shi, amma mu ba za mu yi haka ba. Aya ba hadisin annabi take nuhi ba a nan, Alƙur'ani take nuhi. Allah ka tsare mu da bin son zuciya. Fadarni wa man yukadhibu bi hadha alhadith, ka bar ni da duk mutumin da ke ƙaryatawa da wannan hadisin. To kaga yan tatsi ne dan kuna ƙaryata da hadisi, ba za mu ci ba wannan ayar da ku take. A hadisi a nan Alqur'ani mai girma kenan. To idan kai dan Kala Kato, wato ita aya bata jingina hadisi ga ma'aiki ba, ta zo ma da na kira, ba za ka iya cewa ba wannan aya ta Suratul Mursalati hadisin annabi take nihi sallallahu alaihi wasallama, sai in ka tattaro dukkanin nau'o'in hadisai ka ce gaba ɗaya duk wata magana wadda ba Alkur'ani ba ake nihi, to a nan ne sai hadisin annabi shi ma magana ne sai ya shigo ciki, sai shi ma ya zama haramun. To in ko haka ne, to kenan har Alƙur'ani sai zama haramun a karanta a aiki da shi, tun da shi ma wa gashi nan har aya guda 8 Allah ya ce mashi hadisi. Idan kuwa kace haka sai ka kafirta. Shi yasa muka ce muku cikin aƙidun Ƙalaƙato akwai kafirci bajaja kamar yadda za mu gani. To kun ji kala hadisi na ɗaya shine wato hadisan da wa hadisin da Alƙur'ani ya ce Alƙur'ani ake nihi da hadisi, domin shi ma Alƙur'ani magana ne, kalamullahi ne, hatta ya sama'a kalamallah. To tunda shi ma magana ne, shi yasa shi ma hadisi ne, ga hinan har wuri 8 Allah ya kire shi hadisi. To idan